KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Muna nan ci gaba da karatunmu a cikin Suratul Baqara. A abin nan ranar wannan na Laraba, wato 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Ka taimaka mana Allah, ka yi mana jagora, Allah ka raba mu da duniyar ga lahiya.
Amin.
Allah ya, wato aya ta 72 muka kwana. Allah ya ce, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha. Wa iz qataltum nafsan, ka ambata sanda kun ka kashe wata rai, fadara'tum fiha, kun kai ta turereniya ga matsalarta, wanga ya ce wancan na, wanga ya ce wancan na. Fadara'tum fiha, idgamu ta'i fil asali fid dal, ay takasamtum wa tadafa'tum, kun kai ta husuma kuna tura ma juna wannan laifi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah zai fitar da abin nan da kuka kasance kuna boyewa min amri. Wa hada i'tirad, wannan i'tiradi. Ay jumlatun mu'tarida, jumla ce mu'tarida bainal ma'duf wa huwa abin nan, wa qulna idribu, ce wanda aka yi buge shi, wal ma'dufu alaihi wa huwa fadabahuha. Wa huwa abin nan awwal qissa, wannan shine farkon qissa. Wa innama akhrajahu, dama wa innama akhrajahu, ya fitar da shi daga farko li yusila qaba'iha bani Isra'il, don ya ci gaba da bayyana sadarwa da bayyanawa miyagun ayyukan bani Isra'ila ba'duha bi ba'din, sashen ta da sashi. To Allah ya ce, fa qulna idribuhu bi ba'diha, ka gani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To bayan wannan matsala ta faru, wannan su ce wancan ne, wancan su ce wancan ne, fa qulna, sai muka ce, idribuhu bi ba'diha, ku sa sashen jikin saniyar nan ku bugi mataccen nan, zai tashi ya yi magana. Idribu alqatila, ku bugi mataccen nan, bi juz'in minha, da wani yanki na abin nan jikin wannan marakan nan ta jiya. Fa duriba, sai aka bugai, bi juz'in minha, da wani yanki na jikinta. Ƙila bi lisaniha, wasu sun ce da harshenta. Aw ajabi dhanabiha, ko kuma wani kashi da aka ce ma ajabul dhanab. Fa hayya, sai ya samu rai. Aka ce, wa kashe ka? Wa qala, sai ya ce, qatalani fulana, wane ya kashe ni, wa fulanun, da wane, li ibnai ammihi, ɗiyan ammi ne, wa'anda sun ka matsu bai mutu sun kai gado ba, sai ya faɗi sunansu, wa'annan da suka kai ƙara kotu cewa an kashe ɗan uwansu, to ashe suna sun ka kashe shi. To bayan ya yi jawabi, wa mata, sai ya koma mutuwa. Kun gani, Allah na iya tayar da wanda ya mutu duniya shi magana kuma ya koma mutuwa. Da ya ba da shaida sai ya mutu. Fa hurrima almirasa, sai aka haramta musu cin gado. Dama sun kashe shi don su ci gado ne, shari'a ta hana su ci gado ne. Wa qutila, kuma aka kashe su tare da shaida tabbatacciya. Qala ta'ala, Allah ya ce, kadhalikal ihya, kun ga yadda aka raye mataccen ga, to haka ne yuhyillahu al-mauta, haka dai Allah ka raye matattu bayan sun mutu. Wa yurikum ayati, kuma yana gwada muku ayoyi ne, dalaila qudrati, dalilan qudrati, la'allakum ya bani Isra'ila ta'qiluna, domin ku yi hankali ya bani Isra'ila.
Ai tatadabbaruna, don ku riƙa yin lura, ku san abin da kuke yi. Kowa mutu sai an tasai. Ai fa ta'lamuna anna al-qadir ala ihya'i nafsin, don ku sani duk wanda adda iko ala ihya'i nafsin wahida, akan ya raya rai guda, ba'da mautiha, bayan mutuwarta, to qadirun ala ihya'i nufusin kathira, yana da iko ya raya rayuka da yawa wanda suka mutu. Wa tu'minuna bi irsali rasuli, to ku yi imani da aikowa manzo da aka yi mina ummiyyi, da cikin ummiyai al-arab, Larabawa. Wa tu'minuna, ku yi imani da shi, wato ku kyautace imanin. Allah babu abin da bai iyawa, abin da duk kaga bai yi ba bai tashi ne ba. To bayan an gwada musu yadda Allah ke rayawa bayan ya kashe, summa qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Bayan duk an gwada masu waɗanga abubuwa, Yahudawa da rashin imani zuciyarsu ta ma yi ta duci bushewa. Allah ya ce, summa qasat qulubukum ayyuhal yahudu, sannan zukatanku ta bushe ya ku Yahudawa. Ai salubat an qabulil haqqi, ta sandare ga karɓar gaskiya, ba ta ma karɓar gaskiya gaba ɗaya. Min ba'di zalikal madhkuri, bayan bayanin ga da aka ambata, min akhbarikum al-madiya, na labaran uwayenku da kakanninku, al-madiya, waɗanda sun ka wuce, allati la yumkinu li ahadin an ya'rifaha illa bi wahyin min Allah, wanda baya yiwa ga wani ya san labarin uwayenku da kakanninku sai da wahayi daga Allah. Amma abin nan wannan mimma yadullu, yana cikin abin da ka nuni ala anni rasulullahi ilaikum, akan cewa ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah nake zuwa gare ku, wa ila jami'in nasi, kuma manzo nake zuwa ga sauran mutane gaba ɗaya. Zukatanku ta bushe ƙwarai kamar ba a yi muku wa'azi ba. Wa hiya ay qulubukum kal hijara, duwatsunku ta bushe kamar duwatsu, fil qasawa, wajen bushewa. Yadda dutse ya bushe, haka zukatanku suka bushe. Kai, wani dutse ma yana da dama, aw ashaddu qasawa, ko ma zukatanku ashaddu qasawatan minha, ta yi dutse bushewa. Zukatan kahirai sun yi dutse rashin tafshi. Wa inna min al-hijarati, lalle daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda ƙoramu ka bubbugowa gare shi. Kun ga zuciya yana da dama tun da ruwa na hitowa daga ciki ne, sabanin zukatan Yahudawa wanda babu ko sanyi cikin su. Wa inna minha, lalle cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai mai tsatsagewa, fihi idghamu ta'i fil asli fi shi yashaqqaqu, wato lama yatashaqqaqu, akwai abin da ke tsatsagewa, fa yakhruju minhu al-ma, duwatsu, ruwa su hito ciki ne. Akwai dutsen da yake tsagewa, ruwa na hitowa ciki ne. Kun ga wannan dutse yana da sanyi. Wa inna minha lama yahbitu, cikin duwatsu lalle akwai dutsen da ka ɗigowa, ka bubbugowa da ruwa daga sama suna saukowa ƙasa. Ay yanzilu min uluwin ila asfal, ruwa na saukowa daga sama ne zuwa ƙasa. Duka duwatsu na yin wannan min khashiyatillahi, don tsoron Allah. Wa qulubukum la tata'atharu, amma ku Yahudawa zukatanku ba ta da tasiri, wala talinu, ba ta sanyi, wala takhsha'u, ba ta tsoron Allah. Ka riƙa lura idan ka ga zuciyarka duk abin da kaka yi ba ka jin tana sanyi, to ka yi nisa ga Allah, ka yi nisa ga rahama ta. Inda ka ga zuciyarka ba ta sanyi ko yaushe, to ku riƙa lura da irin wannan. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah ubangijin ka bai rabkana ga abin da kuke aikatawa ba. Wa innama yu'akhirukum li waqtikum, dama yana jinkirta muku ne domin lokacin ku ya cika, amma dai wato yana sane da abin da kuke yi. Wa bi qira'atin bit tahtaniya, wa mallahu bi ghafilin amma ya'malu, wa bi iltifatu ala khitab wal ma'ana Anna Allah ta'ala bil mirsadi, Allah yana nan ga madakata, ga mafaka, li haula'i qasiyati qulubuhum, ga waɗanda da zukatansu sun ka bushe. Allah subhanahu wa ta'ala yana nan ga madakata, yana jiran su. Yuhsi lahum a'malahum, yana kidaye musu duk ayyukan da suka aikata na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba. Hatta yujazihim biha, har zai saka musu, wato ya saka musu da ita fil akhirah, ranar lahira. Allah ya kare. Afatadma'una.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله، وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Wa ba'da an da'a al-yahuda ila al-islam, bayan ya kira Yahudawa zuwa ga musulunci, wa zakkarahum bi kulli ma fihi taltifu li qulubihim, ya tunatar da su da dukkan abin da yake cikin wannan abin akwai sanyayawa ga zukatansu. Ya sanyaya musu liyu'minu, don su yi imani, fa abau, sun ka ƙi imani. To iltafata siyaqu, yanzu siyaƙin magana ya waiwayo, ilal mu'minina, zuwa ga mu'minai, mubayyinan, yana bayyana wa mu'minai, annal yahuda lan yu'minu, lalle Yahudawa har abada ba za su yi imani, bima ja'a bihi Muhammadu, da abin da Muhammad ya zo da shi ba, sallallahu alaihi wasallam. To me a sanadiyar da yasa ba su imani da abin da ya zo da shi har abada? Ya ce wa sababu zalika, sanadiyar wannan gashi. Afatadma'una ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, yanzu kuna tsammani, ya ku mu'minai, kuna tsammani, an yu'minu al-yahudu lakum, Yahudawa su yi imani da ku? Ko yanzu kuna tsammanin Yahudawa su yadda da ku? Ai ba za su yadda da ku ba. Wa qad kana fariqun minhum, wasu jama'a cikin sun kasance, ai ahbaruhum, malamansu, yasma'una kalam Allah fi tawrati, suna jin magana Allah cikin at-Taura, summa yuharrifunahu, sannan su karkatar da magana, yughayyiruna, su garwaya ta bayan sun gane ta, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce ta, wa hum ya'lamuna annahum muftaruna, kuma sun san makaryata na su. To irin waɗanda mutane su an malaman jama'a, ya za a yi su yi imani da ku, tunda sun san gaskiya kuma suna ƙaga ƙarya su juya su batta? Wa hum ya'lamuna, sun sani. Wanda bai sani ba shi kaka cewa to bari in yi ƙoƙari in wayar da shi ya sani. In ya sani sai ya gyara. Wanda ya sani babu waye wanda za ka yi mai. Duk abin da ka waɗi dama ya san shi. Ƙin gaskiya na ya kai kai tsaye da gangan, kaga ba ka iya shirya da shi. In ma ka yi shirya ka ba ta amfani gare shi. Ya ce wal hamzatu lil inkari fi afatadma'un, ai la tadma'u fi imanin, kar ku yi kwaɗayi ga imaninsu. Falahum sabiqatun bil kufri, suna da gabata, su na farko ga kafirci, don haka kar ku yi tsammanin imaninsu. Wa idza laqul ladina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Wa idza laqul ladina amanu, idan Yahudawa wato sun ka gamu da masu imani, ya ce abin nan, ai munafiqu al-yahudi, idan munafikan Yahudawa sun ka gamu da masu imani, alladina amanu qalu amanna, sai su ce, ai mu wannan addini naku tun dadewa mun kai imani da shi, kuna da gaskiya. Kun ga da baki suka faɗi, amma zuciyarsu tana can ga abin da take. Sai su ce arafna bi anna Muhammadan nabiyyu, ai mu tuntuni mun san Muhammadu annabi ne. Wa huwa al-mubashsharu bihi, shi na aka yi bishara da shi fi kitabina, cikin littafin. Abinda suka faɗa kenan. Kun ga wanda bai sani ba sai ya ga awa sun zama mutanen kirki, wato sun shigo kenan, kuma alhali ba su shigo ba. Wa idza khala ba'dhum, idan sashen su ya keɓanta, ay raja'a, ya dawo, wanfarada ba'dhum ila ba'd, sashi ya keɓanta da sashi, wasu wa junansu.
Qalu, sai su ce, alba'du sakiti, wato a kashi biyu suke. Waɗanga da sun ka game da mu'minai sai suka ce mun yi imani. Su ko wa'ancan takaici ya ishe su, ko magana ba su yi ba. To in sun ka bar wurin mu'minai, su wa'annan da ba su yi magana ba, alba'du sakitu, wa'annan jama'a da suka yi shiru, sai su ce lillazina akbarul mu'minin, su ce ga wayannan da suka ba mu'minai labari bi ma fi taurati, da abin da ke cikin at-taura, min na'atin nabiyyi, na sifar annabi sallallahu alaihi wasallam, atuhaddisunahum, yanzu kuna ba su labari, bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya muku buɗi. Yaya za ku gaya wa mu'minai abin da za su soke ku da shi? Bima fataha Allahu alaikum, ai arrafa ku abin da Allah ya sanar da ku fit taurati, cikin at-taura, min na'ati Muhammadin, na sifar Muhammad, li yuhajjukum, don ɗai su yi jidali da ku, ai li yukhasimukum, don ɗai su yi husuma da ku. Wallahu bi li yuhajjukum ya ce lisayrura, ma'anarta li yasiru khusama, don nan gaba su zan abokan husuma inda rabbikum, wajen Ubangiji, fil akhirah, ranar lahira. Sai su ce ko ku sun tabbatar da kun san gaskiya don kun faɗi kun ce kun gane, dan me to za ku faɗa musu? Don dai su yi jayayya da ku inda rabbikum fil akhirah, wajen ubangijin ku ranar lahira, wa yuqimu alaikum hujja, su tabbatar da hujja gare ku fi tarki ittiba'ihi, ga barin bayan annabi, ya ce lalle kun gane, ma ilmukum bi sidqi, duk da kun san mai gaskiya na. Afala taqiluna zalika, ba ku lura da wannan? Kun ga a cewa suka yi ku yi hangen nesa, wato ku dibi abin da zai faru nan gaba. Kuna ce musu a kun san cikin littafin ku akwai sifar Muhammadu, shi na wanga an faɗa muku shi za a aiko shi, kuna faɗi kuma kun ƙi bi ne. To in aka tai lahira ba sai su yi hujja su ce ai ko can kun sani, kin bi na kun kai, sai ya zama hujja gare ku a kama ku. Afala taqiluna zalika, ba ku lura da wannan? Fatantabihu da ku harka game da shi. Ku riƙa hangen nesa, ba komi kuka faɗi ba. Yanzu kun faɗi wannan zai zama hujja a yi muku azaba in kiyama ta yi, in ji manyan ke gaya ma yara. Allah ya ce to halan da suke ci haka a faɗi, halan ba su san Allah ya sani ba. Awala ya'lamuna?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna, al-istifham lit-taqrir, wato tambaya ta neman tabbatarwa, ala sabilit tawbih, ta hanyar zargi. Awala ya'lamuna, ay ya'lamuna, wato sun sani, wato duk abin da suke yi din ga sun sani, wato Allah sun san Allah ya sani. Wal wawu ad-dakhilatu alaiha lil adaf ala mahzufin ka taga abin nan taqdiruhu, wato ayalumuna suna zargin wayannan yan uwan nasu ala hadisi, ga baiwa mu'minai labari, bima zakaru, da abin da suka ambata. Shahalan ba su sani ba su manyan nasu, annallaha ya'lamu ma yusirrun, hakika Allah ya sa abin da suke sirantawa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Ai duk abin da suka yi ɓoye da bayyane sun sani, Allah ya sani, babu abin da bai sani ba. Ai ma yukhafuna wa ma yuzhiru, abin da suka boyewa da wanda suka bayyanawa, min zalika, na wannan, wa gairi da waninsa, duka Allah ya sani. Fartadi'u an zalika, to su tsawatu game da wannan, su tsawatu. Saboda haka duk abin da kuke yi ku san cewa Allah ya sani, kuma ku kama jikinku da kyau. Wato ahsahu Allah wa nasu, su sun mance Allah ya kidaye. Wa minhum ummiyun.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Wa minhum, cikin Yahudawa akwai ummiyuna, wayanda suke ba su iya karatu da rubutu ba, awam, la ya'lamuna kitaba, ba su san littafi ba, ya an rubuta ba su san littafi, rubutun littafi ba, at-Taurat, illa amaniya, sai karerayi ɗaya da aka shirya musu ana faɗa musu, amma ba su san hakikanin littafin at-Taura ba, sai dai karerayin da aka yi musu ana cewa cikin at-Taura suke. Su ummiye ne kawai.
Babu abin da sun ka sani illa amaniya, sai ƙarerai, akadibu ƙarerai, talaqawha an ru'asaihim, wanda suke karɓowa ga shugabanninsu. Wal akadibu laysa ilman, ƙarerai ko ba ilimi na ba, bal hiya jahalun murakkab, ƙarerai wato jahilci na wani bisa wani. Aw abin da i'tiqadun nashi'un an taqalidin, ko wata aqida ce wanda ke faruwa daga gargajiya, ita ce taqalidi. Wa in hum, su ba su kasance ba, fi jahadi nubuwatin nabi, ga musu annabci annabi, wa gairihi, da waninsa. Yaktubuna kitaba, tsananin azaba ya tabbata ga wayanda ka rubuta rubutu da kansu, bi aidihim, da hannuwansu, mukhtalaqan, sun kagi rubutun nan, min indihim, daga wurinsu, summa yaquluna hadha min indillah, sannan ce wannan rubutu daga Allah yake. Kamar dai wanda kun ka ga mutanen da ba su da aƙida, mushrikai da yan bid'a, sai su zanna, mutum ya zanna ya kaga ra'ayi ne ya rubuta, kun bai cewa wannan ra'ayi na ne, bai cewa haka, sai ce Allah ya ce. A darasin mu na jiya, Allah da kansa ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahari, ku duka lalle lalle kuna aikata kurakurai, kuna tabka barna da sabo da daddare da rana. Ni kuma, in ji Allah, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni ina gafarta zunubai baki ɗaya. Na san kuna yin wannan, fastaghfiruni, roƙe ni gafara, aghfir lakum, in gafarta muku. Kun ga Allah ya san mutane na aikata sabo, ya ce to su roƙai gafara ya gafarta musu. To su babban illa, kai baka ma yadda ka yi laifi baka rubuta abu da kanka kuma ka ce Allah ya ce. Allah bai ce ba, babu inda ya ce. Ka rubuta da kanka ka ce Allah ya ce. Kun ga wannan ba a zaton tuba ga irin wanda ka yi irin waɗannan abubuwa. Kuma duk abin da ka sa malamai suna yi irin waɗannan rubuce-rubucen, suna kaga ƙarya don bida abin nan, a bida abin duniya yasa suke wannan. Summa yaquluna hadha min indillahi, su ce wannan rubutu daga wurin Allah yake, dan mi? Liyashtaru bihi thamanan qalilan min ad-dunya, don dai su samu wani ɗan kuɗi kaɗan na duniya da shi. Yau duk rikicin da kuka gana ana yi don a samu abu na duniya, don biɗa abin duniya na aka ta yi duk abubuwan da kuka ce ana yi. Wa hum al-yahudu gayyaru sifatan nabi, su Yahudawa sun garwaye siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda a rubuce fit Taurati, cikin Attaura. Wa ayatul rajm, ayar da ta ce wanda ya yi zina a jehe shi, sun canza ta. Wa gairaha, da waninta. Wa katabuha ala khilafi ma unzila, sun rubuta ta bisa ga sabanin wanda aka saukar. To ba Yahudawa ɗaya ba, duk wanda ka yi yana aikin sai ya shiga ciki. Don haka ya ce wa yulhaqu bil yahudi, ana riskawa ga Yahudawa a ce mai Bayahude shi ma, man haza hazawahum, wanda ya tahiya dabra da su, minal muslimina, cikin musulmai, fil waqtil hadir, cikin lokacin ga da muke ciki ne. Duk wanda ya canza tahiya yana addini irin addinin irin wanda Yahudawa ka yi, mutum ya zanna ya kaga abu da kai ne ya ce Allah ya ce, to shi ma Bayahudi na. Fa wailul lahum, bone ya tabbata gare su, mimma katabat aydihim, saboda abin da hannun suka rubuta, min al-ikhtilaqi, na kage, wa tahrifi, da karkatawa. Wa wailul lahum, kalma azaba ta tabbata gare su, mimma yakasibuna, daga abin da suke aikatawa, min rasha, na rashawa, jam'u rishewa, wato rishewa guda, ar-rashawa wato rishewa, rashawa da yawa. Kun gani jama'a, kusan dole na yanzu mutum ya tashi ya koyi addini. Kuna gani yadda ake karkatar da mutane, haka kawai mutum ya sha iska ya ce abu kaza ya halitta, abu kaza bai halitta ba. A yi ta kada mutane cikin rikici. Ku yi ƙoƙari ku yi karatun da kanku. Tsuwa bai hana a yi karatu, dattijantaka ba ta hana a yi karatu, miliki bai hana karatu, kuɗi ba su hana karatu, ɗaukaka ko daraja ba ta hana karatu. Mutane an maishe su kamar 'yan ƙwallo, wanga ya buga nan, sai sun ga sun ce na an daidai suna tafi can, wani ya banko su, su haɗa can kuma ga wani shi ma ya ce ga wani addini can. Don an mai da mutane saboda ba su karatu, kuma ga matsaloli suna caccanzawa. Kun gani karatun ga da aka yi yanzu, akwai masu karantarwa saboda Allah. Nan gaba, nan gaba kamin ka sa ɗanka Islamiyya sai ka tana da kuɗi da yawa.
To ku yi ƙoƙari ku yi tun yanzu. Kwarai, don haka ne, tun da kaga yanzu ko ina Abuja ka kai ɗanka makaranta, ko ina Abuja, ai kaga akwai wahala. To ku yi ƙoƙari ku yi tun yanzu, abubuwa canzawa na suka, duniyar canji na ta gani. Kun ga dori bisa ga gaskiya suke, amma daga baya aka samu 'yan baya suka canza littafin gaba ɗaya, suka sanya ra'ayi, sun ka ɗebe haƙiƙanin abin da Allah ya saukar. To kuma koyo shi samu aka ana ta caccanzawa. To masu tarbiyya in sun ka canza, tarbiyya canzawa ta kai. Idan masu tarbiyya sun ka canza, tarbiyya canzawa ta kai. Allah ya taimake mu. Wa qalu lan tamassana nar.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Qalu, kuma sun ce su Yahudawa, lamma au'adahum annabi sallallahu alaihi wasallam an-nar, lokacin da annabi ya musu alƙawari cewa za a sa su wuta in sun mutu suna kafirci, sai suka ce lan tamassana an-nar, ai mu wuta ba ta kona mu, illa ayyaman ma'duda, sai kwanuka kidayayyu, ai qalilata 40 yawma, kwana 40 da uwayensu sun kai suna bautar dan maraƙi, sun ka ce to kwana 40 za su yi cikin wuta, da sun ƙare za su hito. Muddata ibadati aba'ihim al-ijl, wato adadin kwanukan da uwayen sun kai suna bauta a dan maraƙi. Summa tazulu, sannan sai wutar ta gushe. Allah ya ce, abin nan, qul lahum, ka gaya musu ya Muhammad, attakhaztum, kun riƙo alƙawari ne? Wa zuwa min hamzatu alwasl fi attakhaztum istighna bi hamzati al-istifham, wato a attakhaztum a asalin kalmar ke. Shin kun riƙo inda Allah ahadan, kun riƙo alƙawari na ga Allah? Shin Allah kun kai alƙawari da shi ya ce kwana 40 za ku yi cikin wuta ku hita? Mithaqa minhu bidhalik, falan yukhlifa Allah wa'adahu bihi, Allah bai zai saba alƙawari ne da shi ba. Shin kun yi alƙawari ne? Ai la ahada lakum inda Allah ta'ala bidhalika, ba ku da alƙawarin da kuka yi da Allah da wannan. Am taquluna, bal taquluna ala Allah ma la ta'lamun, ku dai kuna faɗin abin da ba ku sani ba, kuna jingina wa Allah. Da zarar abin nan malami ya bar gaskiya, kame kame ɗaya yake, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, ya yi ta kame kame, bai da madogara wanda zai dogara. Saboda haka suna cewa ai ba za a sa su wuta ba. Sai Allah ya ce to alkawari na kun kai da Allah ba zai saba alkawari ba, ko ƙarya ce kuka jingina mai? Sai suka yi shiru, babu ansa. Allah ya ce bala man kasaba
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bala, wuta kan tana kona ku, ba ku aikata kafirci ku ce wai ba a sa ku wuta. Bala, wuta kan tana kona ku, tamassukumun naru, tana wuta na babbaka ku, wa tukhalladuna fiha, kuma a dawwamar da ku ciki. Duk wanda ya aikata kafirci babu shakka zai dawwama wuta. Saboda haka abin da duk kun ka gane kafirci na, a yi ƙoƙari a nisanta, kuma manyan zunubai a nisance su, illan lamam. Wa tukhalladuna fiha. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aiki mara kyau na shirka, wa ahata bihi khadi'atu, kuma shirka ta kewaye shi, bi ma'ana ya mutu yana shirka. Wa ahata bihi khadi'atu bil ifradi wa qira'a bil jam'i khadi'atu, ay istawlat alayhi, zunubai ne ta jibinta gare shi. Wa ahata bihi, ta kewaye shi, min kulli janibin, kowane gehe, bi an mata mushrikan, ya mutu yana mushriki. Fa ulaika ashabun nari, wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, su an kaddara musu dawwama cikin ta. Ru'iya fihi ma'ana man, wato hum, abin nan, faja'a al jam'i, hum fiha khalidun. Walladhina amanu wa amilus
والذين آمنوا وعملوا الصالحات فأولئك
Amanu, wayanda suka yi imani da sauran jama'a Yahudawan da wayanda ba Yahudawa ba, duk wanda bai yi kafirci ba, ya bar kafirci ya yi imani, wa amilu salihati, kuma sun kai aiki na ƙwarai, ulaika ashabul janna, wa'annan su ne ya aljanna, hum fiha khaliduna, an kaddara musu dawama cikin abada. Da albarka sunayenka Allah ka sa mu cikin alladina amanu wa amilu salihat. Wa idza akhadna.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wadhkuru ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine, ku tuna liqat'i tama'ikum, don ku yanke tsammanin ku bi imanin Yahudi ga imanin Yahudawa, ku bar tunanin imanin su, ba za su yi imani ba. Don haka ku tuna idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila fi Taurati, cikin Attaura, wa qulna, muka ce musu, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta kowa sai Allah, bitta'i wal ya'i, la ya'buduna illa Allah, kar su bauta kowa sai Allah. Khabarun bi ma'ana annahi, kun ga labari na aka bayar, amma abin da aka yi hani na aka yi, kada kowa ya bauta wani in ba Allah ba. Wa quri'a shuzuzan la ta'budu bi sigatin nahi, wato ga qira'a shadda, qira'a wanda ba ta da yawa. Sannan abin nan, kar ku bauta kowa sai Allah, ibada ka Allah da aka bautawa. Duk abin da aka yi in dai mai kyau na, to saboda Allah aka yi. Ko mina na, saboda Allah aka yi. Kowane irin abu na na rayuwar ɗan adam wanda dai shari'a ta yarda da shi, to in za a yi, saboda Allah aka yi. Har da kyautukan ga da kun ga kuna yi, kuna ba mutane ga azumi, to a yi niyya mai kyau. In ba a yi niyya mai kyau ba, biyu babu an kai. Abinka dai ya hita daga hannunka kuma baka da lada. Amma in ka yi dan Allah, to ka samu lada, kuma abin da na ka samu ƙari, don duk wanda ya ba da guda za a bashi 10. Allah ya taimake mu. Muka ce kar ku bauta kowa sai Allah. Wa ahsinu bil walidaini ihsana, uwaye ku kyautata musu birra, a kyautata ma uwaye, a gyara musu abin da ya kamata a gyara, a bayyana musu wahala. An gaya ma Yahudawa wannan, akwai ayoyi da dama da suka zo cikin Alƙur'anin nan suna kiran muminai su ma, wato wa bil walidaini ihsana, su kyautata ma uwaye. Saboda haka kuma ku yadda kuka iyawa ku kyautata ma uwaye. Abin da yasa aka biɗa haihuwa, domin in ka faɗi taimako ɗanka ya taimake ka, don haka aka biɗa haihuwa. Saboda haka ku kyautata ma uwayenku, ku bar cin zarafinsu kuna faɗa da su. Wa dhil qurba, kuma da ƴan uwa, alqaraba, wayanda adda ƴan uwa, adafa ala alwalidain, a kyautata ma uwaye, a kyautata ma ƴan uwan uwaye. In an ka ce ƴan uwa, kamin naka ƴan uwa, an ce ka kyautata ma uwayenka, to kamin ka taimaki ƴan uwanka, ka taimaki ƴan uwan uwayenka tukun. Su a asali, su sun ka samar da kai ka taho duniya, to haƙƙinsu ya yi girma waɗanga da yake ku duka tare aka samar da ku. Yannanka ko ƙannanka, ku fara taimakon ƴan uwan uwayenku don mutuntawa. To abin da za ku yi sannan ku taimaki ƴan uwansu. Sannan wal yatama, da marayi, ku taimaka ma marayi gwargwadon yadda kuke iyawa. Kun ga akwai kwamitoci da aka ta kakkafawa don abin nan taimakon marayi. To in dai da gaskiya kuka yi, marayi za ku taimako, ku kai ma kwamitin Izala, shi adda dama dama. In dai taimako za ku yi, ku kai ga kwamitin Izala, shi adda dama dama. Amma yaushe yaro zai kafa kwamiti wanda Kai kai wasa ya kai ga kuɗin ka ya ɗauke su aljihu ne ya yi. Ya ce wai ya kawo kwamiti na taimakon marayu, shi kaka ya taimaki marayu. Ya zama marayu ke. An ba da taimako, marayu zai taimako, ya zama marayu ke. In an ka ba shi, shi kai ne zai taimaka. Kuma ku matasa, ina tunatar da ku, ku hidda kanku ga wannan matsala. Mutum bai ganin haɗari ya sa kai ne ciki. Mutum bai ganin haɗari ya kaɗa kai ne. Kwamitin marayi ba kwamiti ne na yara ba, kwamiti ne na dattijawa. Yara kawai abin da aka yi da su, in an tara abin a yi amfani da su, ku ɗauka ku kai ma wani, don aikin ƙarhi na nan dattijawa ba su yi. Ku tallabi wanga buhu a kai gidan wani, ku tallabi wanga buhu a kai gidan wani, aikin yara ke. Amma in ba shi ba, nema aikin dattijawa na, ko su sai an tace, ba kowane dattijo aka sa kwamitin marayu ba, don gani yake kamar dukiyar banza ta wagga. Tun da marayin yana can sai an kai mai bai iya tahowa ya ansa. Wani marayin ya taho alai in ba rubuta ya kun kai ba, ko dubi ne ma kuna yi, in ba wanda aka hannu ku rubuce ba. To matasa, ku bar sa kanku cikin wannan matsala. Haɗari na cin dukiyar marayi. Ya an ka ce ga kwamitin marayi, an ka kawo naira 10, in ka ɗauka kuɗin kabu-kabu, ka ɗauka ka hau kabu-kabu cikin dukiyar marayi, ba aikin marayi za kana ba. Kai ko aikin marayi za a yi, in ba zanna a kwamiti ya ce inda ana wuri kaza a shiga mota, in an ji yunwa lokacin buɗe baki ya yi, a sai ruwa a yi buɗe baki. In ba zanna an kai da ittifaki an ka kai ga wannan ba, ka buɗe baki da su, ka buɗe baki da wuta. A ba ku ji Qur'ani ba? Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Ba ku ji shi ba? To ku yi hattara da wannan, haɗari na babba dukiyar marayu. Ni dukiya ta marayu ta, in ba ni zan bashi ita ba, ni ko kusa gare ta ban, ko tara ta an kai na ban tahowa wurin. In dai ba ni na zan bashi ba, ni ban tahowa wurin. Amma sai ka ga yara na ta rawa jiki. Sakatare na na tafsiri na Birnin Kebbi ya ce min, "Malam, ka taimaka mana." Ni ce, "Me faru?" Ya ce, "To malam, duk mutane na 'yan kwamiti na sun koma kwamitin marayu." Ni ce, "Dan me?" Ya ce, "Can aka kuɗi, can aka samu kuɗi, nan komi ba a samu." Tsari da ya ka tsara wanda za a yi tafsiri, in lasfika ta lalace a gyara, in kaza ya samu matsala a yi kaza, a yi kaza, ko ɗari babu. Ya ce, "Wallahi malam, gari ɗaya na." Sakatare na ka gaya mini. Duk an yi wurin kwamitin marayu. To ku yi hattara. Kun ga kwamitin nan haɗari gare shi, kuma haɗari ba ƙarami ba. Don abin da ka sa a riƙa ɗiba wuta ana baka kana cin wuta cikin jahannama ba ƙaramin abu na ba. Amma dai kwamitin Izala shi yana ɗan da dama-dama, amma na sauran mutane duk ku ba su taimako. Sauran kwamitocin marayu ku ba su taimako. Akawun namban nan in sun kasa ku yi abu ku gane ba. Wannan ba dubara ta ba ku gane ko malamai yan dawara ko wani majalisi ne ya rubuta abin nan a akawun, a kawo mai gudunmawa. Suna ku faɗi magana mai kyau ga mutane, min al'amri bil ma'rufi, na umarni da alheri, wan nahyu anil munkari, da hani ga abu mara kyau. Wato kuma bayan kun yi taimako da abin da kuka iyawa na hannu, wato na aljihu da abinci, to kuma ku yi magana mai kyau ga mutane, ku gaya musu magana mai kyau. Domin kuma yau kowa ka basuwa sai an kai mai iya basuwa. Don za ka tanadi abin da za ka ba mutum 10, in ka ba mutum biyar sun ka ji daɗi, sai su turo maka mutum 50. To in an ka kai iyaka abin da kaka iya basuwa, wa qulu lin nasi qawlan husna, ku gaya mutane magana mai kyau. Min al'amri bil ma'ruf, na umarnin su da alheri, wato su yi hankuri. Wan nahyi anil munkari, da hanin su ga aiki mara kyau, wato wanda bai dace ba.
Wasiddiqi fi sha'ani Muhammadin, da yin gaskiya ga sha'anin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rifqi bihim, da tausaya musu. Wa huwa abin nan bi dammi alha'i wa sukuni sini, husna masdar, masdarun wa sabab, masdarun wato wa sababihi, ya sifanta da shi don mubalaga. Wa quri'a bi fatihi al-ha'i wa sini, wato hasana, abin nan sifatun mushabbaha. Sannan duk waɗanda abubuwa da kun ka jiya, in an kai su an ka ƙare, wa aqimu sala, ku tsaye da sallah. Sallah in an kai ta, marowaci ya yi sallah ta yi, lada ba ta da. Marowaci ya yi sallah ta yi, lada ba ta da. Hadisin Jami'u Sagiri da ya ce ba a sa sallah ta yi, wato duk da hadisin yana da abin da yake ciki ne, ya ce ba a sa sallar marowaci. Abin da malamai suka ci, in ma hadisin ya tabbata, wato lada ba ta da cikakka, domin rowa ba sifa ce ta mutanen ƙwarai ba. Ku zan kai sadaka gwargwadon wanda kuka iyawa. Ba ita sadaka nafila abu ta mai daɗi, ba farilla ba ce. Farilla aka ce kaza za ka ba su in kana da kaza. Yanzu sadaka da ba ta farilla ba, in kana da naira biliyan 1, ka yi sadaka da ya 50, an ansa ya 50. Amma kai ko kasa ka gani ta kana ɗaukar ta, me za ka yi da ita? To in ka yi sadaka da ita an ansa, don abin da ka ba su abu na wanda aka so. Ya 50, in an ka tara ya 50 sun ka kai abin nan guda huɗu, nawa kenan? Murtala. Ko ga kuɗi sun halatta. Saboda haka kun ita ba wai wahala gare ta ba, sadakar da abin nan ta nafila ba wahala gare ta ba. Abin da duk ka ga dama shi ka ba suwa, ba mai tilasta ma ya abin nan ya ce sai ka ba da wani abu wanda ba shi. Idan kun kai wannan, wa aqimu sala, ku tsaye da sallah, wa atu zakka, kuma ku ba da zakka. Ai ma furida alaikum fi millati, abin da aka farlanta muku ga addinin. Wa qabiltum abin nan, wa qabiltum zalika, kun ka ce kun karɓi wannan alƙawari da muka yi da ku duka na wannan abubuwa da muka lissafto, kuka ce kun yarda. Summa tawallaytum, sannan daga baya kun ka kau da kai. A aradtu anil wafa'i bihi, kun ka kau da kai ga cikawa da shi. Kun ga fihi iltifatu an gaiba, wal muradu aba'u, abin da aka yi babannin su na sun ka walwala wannan alƙawari. Illa qalilan minkum, banda yan kaɗan daga cikin ku. Wa antum mu'riduna anhu, kuma ga ku kuna kau da kai ga wannan alƙawarra, ka aba'ikum, kamar babannin ku. Saboda haka a kyautace halaye, a kyautace ɗabi'u, musamman wajen kyautata ga uwaye. Ku ɗiya ku sani, uba ya nemi Allah ya bashi ɗa, uwa ta nemi Allah ya ba ta ɗa, don in an ka kai wani lokaci, wato a samu sauƙin rayuwa. Rayuwa yanzu wahala gare ta. In an ka kawo irin wanga lokaci da muke ciki, ga abubuwa sun yi tsada, ga kuɗi da wai samu, wanda ya tsufa ƙwarai, ina ya ka iya zuwa biɗarsu? Bai iya zuwa biɗarsu. Abin da ya sa kuna ganin dattijawa wato suna wahala ƙwarai da gaske. Abin da duk kowa ka ci suna buƙata te, amma su ba su iya biɗo shi. Abin da kowa ka buƙata suna buƙata, amma ba su iya biɗowa. To shi yasa kuna ganin wahalar su ta yi yawa, ba su iya biɗowa. Da ya yi zama shi ka zuwa ya biɗo, ya ci da kai ne, ya ci da mata ta, ya ci da ɗiya ne suna ƙanana. To yanzu ya kai ko kai ne bai iya ci suwa, ga ɗiyan sun girma. Yaro ya girma ya bar ƙauye, ya dawo birni, ya kantarere gida ne, ya shige ya yi kwanci ne. Babu ruwa ne da uba ne, babu ruwa ne da uwa ta. Sai can ya samu ɗan abu ya aika musu. Dole ana zuwa. Yanzu da abubuwa sun ka cancanza, sai ce ko ƙauyen bai iya zuwa, ko ƙauyen bai iya zuwa, kai ya can ya samu matsala bisa hanya. Sai a bar tsohi cikin wahala. To ai da ma tsoho ya nemi a bashi ɗa don ya taimake shi nan gaba. Qur'ani ya yi ta bayyana wa'annan dalilai da ake neman ɗa. Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu mawaliya, da ire-iren waɗannan ayoyi wanda dattijawa ka bayanin dalilin da yasa nika son ka bani ɗa, don kaza, don kaza, don kaza. To kuma matasa duk ku sani, don haka aka neman ku.
Ku yi hankuri, ku yi abin ƙwarai, nan gaba kuma ɗiyanku su yi muku. Barru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Ku kyautata ma aba'ukum, babanninku, tabarrukum abna'ukum, ɗiyanku ta kyautata muku. Man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Man ya'mal su'an, wanda ya aikata abin da ba daidai ba ga uwaye ne, yujza bihi, za a saka mai da shi. Yaro ya yi aure, duk misali na nika ba ku matasa, yaro ya yi aure, aka kawo mai amarya. Na ce mai yaro don ba tsoho na ba, sai ɗiya ne sun ka to sun ka hana mai, babban ɗa ne ya hana mai jin daɗi da amarya, yana ta bugan mai gamu. Shikenan, ka te ka yi amarya, mu ba kai mana aure. Sai yaran shiya sun ka haɗa kai, sun ka ɗauki buloli za su ba shi kashi. Sai wani dattijo na cikin gida ya jiya, ya ce, "Mina na aka yi?" Aka ce, "Ɗan gidan wane na ka bugun gambo ne, wai yayi amarya." Shi na yara sun ka ce a tai a ba shi kashi. Ya ce, "Kakku bugai." Sai ya hito ya ce, "Kakku bugai." Shi mai gidan gada kun ka ga ɗane ne mai wanga abu, uba ne na gabas Chadi. Ya ce ai shi ya kore amarya ya yi, ya yi ta bugun gida ne aka yi na waɗe bai wa shi amarya, bai mai amarya ba. Uban da sahiya ta waye ya ɗauki amarya, bai dawo ba, yana gabas har yanzu. Tun shi na ɗan ƙarami shi wa. To yau ya yi aure, ya ga abin da ya shuka. Kan ku buge shi. Kuma yaro ya ta bugu. Sai aka kwashe da dariya, aka kwashe. To shuka ta girma ta kai in ka yi ta. Matasa, ku yi ma uwayenku abin ƙwarai, ɗiyanku sai su yi muku abin ƙwarai. Hankuri aka yi. Allah ya taimake mu. Wa idza akhadna mithaqakum.
Wa idza akhadna.
Haka. Tsaya nan, tsaya nan. Tsaya nan, lokaci ya yi ashe. To, Allah ya taimake mu kuma Allah ya gafarta mana. Matasa, roƙo muka ga Allah ya shirya mana ku.